In ja hankalin masu sauraro na akan cewa mu tattaru, mu tattara hankalinmu guri guda a ƙarƙashin wata tuta ta me ta attaqwa, tsoron Allah. Idan ya kasance babu tsoron Allah a zukatanmu, to harka gabaki ɗayanta ta lalace, ta rushe, ta watse, babu ita. Sai ka zamanto mai tsoron Allah, ka yadda akwai Allah, kana tsoron shi, sannan idan aka ce Allah ya hana kaza sai ka hannu, Allah ya ce ai kaza sai ka yi. Abin nan da Allah ya ce a yi, ya ce ga yadda za a yi, sai ka yi yadda ya ce ɗin. Ya ce ga lokacin da za a yi, saboda kana tsoronsa sai ka yi a lokacin. Ya ce ga gurin da za a yi, saboda kana tsoronsa sai ka yi a gurin da ya ce. To tsoron Allah shine asasi na rayuwar duk wanda ya yarda da Allah. Domin in ba tsoron Allah, harka ga baki ɗaya ba za ta tafi yadda ya kamata ba. Muna roƙon Allah ya arzurta mu da tsoron shi, mu zamanto ko me za mu yi, za mu yi shi ne don Allah ɗin. Za mu karanta ayoyi kaɗan daga cikin izin ya ayyuhan nasu taku, wato suratul hajji. Ita suratul hajji a cikin Alƙur'ani ita ce sura ta 22, kuma wannan sura ta tattaru tana da ayoyi 78. Cikin iko da izini da gudunmawa da taimakon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, za mu yi nazarin ayoyi biyu, uku, huɗu, gwargwadon yadda lokaci zai bar mu daga cikin wannan sura. Ina roƙon wannan karatu ya zamanto shine wato a raba ta ko kuma guzirina da na zowa da al'ummar mutanen Kwanni, ko in ce mutanen Birnin Kwanni. Muna da wato malamanmu, almajiranmu, ‘yan uwanmu, su Malam Ibrahim, Malam Abubakar, waɗanda a dalilinsu ne wannan ziyara Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da ita. Muna musu addu'a da fatan tabbata akan gaskiya. To Allah ma za mu waiwayi wannan sura a cikin jama'ar da muka taho, kaɗan daga cikin waɗanda muka shigo studio, wato wannan ɗaki na gabatar da shirye-shirye. Ina tare da Alaramma Usman Tahir daga Kano, ina tare da Alaramma Ibrahim Zanwa Kamashi daga Lafiya, jihar Nasarawa. Ina tare da shugaban tawaganmu gaba ɗaya, Alhaji Ahmad daga Maraɗi. Akwai kuma dattijanmu, malaminmu na makarantarmu da ke Maraɗi, Malam Idrisa ɗan Ahmadu, da sauran tawaga waɗanda lokaci ba zai bari mu ambaci sunansu ga baki ɗaya ba. Allah nake roƙo ya sanya alkhairi a cikin abin da za mu faɗa, ya buɗe ƙwaƙwalenmu, mu ji saƙon, mu fahimci saƙon, ya ba mu ikon aiki da shi. To Allah ma a karanta mana ayar farko mu ji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda mai masauki na Malam Ibrahim Sako yake nuna min, muna da kimanin sa'a 2 a wannan lokaci, wato awoyi guda 2, ƙarfe 4 zuwa 6 na wannan marece. Kuma yana jan hankali na akan mu taƙaita karatun zuwa kimanin sa'a 1 ko da 'yan mintuna, domin za a buɗe wayar salula saboda masu sauraronmu wataƙila za su bugo waya domin yin tsokaci ko yin gyara a inda suka ji an yi kuskure, ko yin tambaya ko ƙorafi ko ƙarin bayani. Muna da yi wa kowa fatan alkhairi. Wannan aya da Alaramma ya karanta Tana cikin suratul Hajji, sura 22, aya ta farko. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalati sa'ati inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim. Ya wannan masu karatun larabci suna kiranta harfu nida'in. Ayyuha, ayyu din munada ne, nakiratun maqsuda mabniun ala dhammi fi mahalli nasbin. Ayyu ha ɗin kuma harfu tambihin. Ya ayyuha annasu zai zama badal min ayi, ko ya zama atsafi bayanin ne marfu'un lafzan. Jimlar nida'i ɗin nan ya ayyuha a wannan karatun za ta zama la mahalla laha don jimla ce ibtida'iyya. Wata tsohuwa ta ce ta gaji da karatun nan na karatun la mahalla laha. Jimla ittaqu ita ma la mahalla laha don jawabin nida'i ce. Inna zalzalata sa'a har zuwa shay'un ita ma la mahalla laha don jimla ce ta aliliya ko ta zama isti'nafu bayani. To Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya buɗe karatun da cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. A irin wannan gaba kuma irin wannan karatu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba da musulmi kawai ake ba, ba da kirista ba kaɗai, a'a, in dai kai mutum ne, ya ku mutane, Allah na kiran dukkan ɗaukacin mutane, ya ku mutane, ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane. To tunda taron na gabaki ɗayan mutane ne Allah yake kira, to babu bambancin addini, babu bambancin yare, babu bambancin ƙabila, ba bambancin komai. Ya ku mutane, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Sai Allah ya ce, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Allah mai renonku. Mutane ku ji tsoron Allah wanda yake rabbakum, shine mai renonku. Allah shi ya halicce mu, shi yake kula da mu, da ci da sha, da komai da komai, ya sauka mana da ruwa daga sama, ya fito da tsirrai daga ƙasa, ga dabbobi nan na gida, ga dabbobi nan na daji, ga dabbobi a ruwa, ga tsuntsaye, ga tsutsotsi, ya fito mana da rana, ya kawo dare don mu huta. Dukka waɗannan ayyuka da Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala yake yi don jin daɗin mu mutane. To sai ce ku ji tsoron shi Allah mai renanku, Allah mahaliccinku. Mutum ko a ina yake, Allah na kiran shi da ya sa Allah a ran shi ya ji tsoron Allah, shine abu na farko. Ka dai san ba kai ka halicci kanka ba, ka san yinka akai. Kuma inda kai ka halicci kanka, ai da ba za ka yi kanka yadda kake ganin kanka ba. Wataƙila ka yi wani tunani na daban, ka yi kanka ba irin wannan siffar ba. Kuma in kai ka halicci kanka, da ba za ka so ka yi rashin lafiya ba, ba za ka so kuma ka mutu ba. Saboda haka lalle al'amura da ke gudana yau da gobe, yau da gobe suna tabbatar da cewar akwai mai gudanar da su. Saboda haka Allah ya ce, ya ku mutane, ittaqu, ku ji tsoron annas, ya yi nasu, ya ku mutane, ku ji tsoron rabbakum, Allah mai renanku. Sai Allah ya ce, inna lalle zalzalata sa'ati, lalle zalzala ma'ana girgiza, zalzalata sa'ati, girgizan nan ta ranar alkiyama, akwai tashin hankali, akwai wata musiba, akwai wani bala'i na ranar tashin alkiyama wanda yana nan tafe. In ka yadda ranar za ta zo, idan ma baka yadda ba, wannan rana za ta zo. In ka sani za ta zo, idan ma baka sani ba za ta zo. Rana ce wacce babu shakka lalle tana nan tafe. Kenan ana buƙatar mu ji tsoron Allah, mu yi tanadi, mu yi shirin wannan ranar. Allah ya ce wannan fa shay'un azim, wani abu ne mai girma. Inna zalzalata sa'ati. Shi isa a can sura ta 99, Suratul Zalzala, aya ta farko, Allah ya ce:
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحي لها.
Gaba dai. Gaba dai.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Na'am. Allah ta'ala akan wannan maganar, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati, girgizan nan ta ranar alkiyama. To sai Allah ya ce iza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa, girgiza ta sosai, yayin da wannan lokaci yayi aka jijjiga ƙasa, aka zazzaga ƙasa, wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa sai ta fitar da duk kayan nauyinta, duk wanda ke cikin ƙasa sai ya fito. Ka mutu sama da shekara 100,000 kaza, ka riɓe ka zama ƙasa, ranar zaka fito. Ka mutu an haƙa ka an binne, zaka fito. A dabba ce ta cinye ka, ita ma dabbar ta mutu ta riɓe ta zama ƙasa, zaka fito. Kowa zai fito. Wa akhrajatil ardu athqalaha, rana za ta, ai ƙasa za ta fito da duk abin da ke cikinta. Wa qala al insanu malaha, mutum wanda ya manta da Allah, mai mantuwa, sai ya ce malaha, me ke gare ta wannan ƙasar? Duk ta watso da mu, ga mun fito mun tashi. Yau mai izin Allah ya ce a wannan rana to haddisu akhbaraha, to haddisu akhbaraha, za ta riƙa ba da labaranta ita ƙasar, ta faɗi duk abin da ya faru a kanta. Kayi kaza, ka taka ƙasa, kayi kaza, kai ne ka je ka saba wa Allah a lokaci kaza, a guri kaza, ka je guri kaza ka yi sata, ka je guri kaza ka ci amana, ka yi ƙarya a kanta. Ta ba da labarin duk abin da aka yi a kanta. Saboda me? Bi anna rabbaka aw halaha, saboda Allah mai renanka ya mata wahayi, ya sa ta tai haka, sai ta faɗi komai. To dan uwa, idan har wannan rana ka yadda za ta zo ai wannan tonan asiri, me zai hana tun yanzu ka tuba, ka gyara tsakaninka da Allah, Allah ya yafe maka, ka koma mutumin kirki mai yin abun arziki? Da kana ƙarya, ka daina, ka zama mai gaskiya. Da kana karya alƙawari, ka daina, ka riƙa cika alƙawari. Macin amana ne kai da, ka daina, ka zama adali, ka zama mai cika amana, mai riƙon amana. Azzalimi ne kai, ka bar zalunci, ka zama mai yin abu daidai yadda Allah ya ce bisa adalci. Ka zama mutumin kirki. Marowaci ne kai, ka daina rowa, ka zama mai kyauta da sadaka. Mu zo manto masu son junanmu, masu taimakon junanmu, masu neman mafita akan ya za a yi mu haɗu da Allah lami lafiya. Mu zama ba ma gaba. Duk abubuwan da Allah ya hana mu daina, abubuwan da ya ce a yi kuma mu rinka yi. Ka ji ranar da anna rabbaka awhala. In ji Allah, yau mai izin a wannan rana yasdurun nasu ashtata. Mutane za su taho ashtatan, daban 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 daban. Kowa yana neman ina zai je. Liyurau a'malahum, saboda a nuna musu ayyukansu. Kowa zai zo don ya ga aikinsa. To a irin wannan ranar ne Allah ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, duk wanda ya aikata daidai da kwatankwacin nauyi na ƙwayar zarra na aikin alkhairi zai gan shi. Haka wa man ya'mal mithqala dharratin sharran shi ma yarahu, wanda ya aikata daidai da kwatankwacin nauyin ƙwayar zarra na sharri yarahu, shi ma zai gan shi. Don haka wannan sura, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, suratul Hajj aya ta farko, sura 22. Inna zalzalata sa'a, lalle girgizar nan ta ranar alkiyama, to tana jan hankalinmu akan mu tattara hankalinmu mu ji tsoron Allah. To in muka je suratul ahzabi kuma, sura ta 33, A daidai aya ta 10 zuwa 11 ya ce iz ja'ukum
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Allah ta'ala ya ce idh ja'ukum, yayin da suka zo muku, min fawqikum, ta samanku, wa min asfala minkum, da kuma ta ƙarƙashin ƙasanku. Wa iz, yayin da zagatil absaru, gannai idanuwa suka karkace, wa balagatil qulubu alhanajir, zukata suka taso suka zo daidai hanjara, makogwaro. Wato an gwabza yaƙi, an gwabza yaƙi, kafirai sun cimma musulmai ta sama ta ƙasa, hankali ya tashi. Wata zunnuna billahi zununa, kuka zamanto kuna ta yin zato da dangane da Allah, kuna ta yin zato zato. Sai Allah ya ce hunalika, a can ne fa ibtuliyal mu'minuna, aka jarabci masu imani, an musu jarabawa. Sai ya ce wa zulzilu zilzalan shadida, wa zulzilu, aka girgiza su. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim, idza zulzilatil ardu zilzalaha. To wa zulzilu zilzalan shadida, aka girgiza su matuƙar girgizawa. Kaga wannan tashin hankali ne na masifa da bala'i irin na yaƙi a duniya ma tukunna. To yaya kuma na lahira? Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Irin wannan na duniyan shine in ka je can Bakara sura 2 aya ta 214 ya ce am hasibtumu
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Na'am. Nasrullah. Tabaraka wa ta'ala ya ce am hasibtum, shin kuna zato ne an tadkhulul janna, cewa za ku shiga aljanna? Walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum, gashi har yanzu bai zo muku ba kwatankwacin abin da ya samu waɗanda suka wuce kafin ku. To me ya samu waɗanda me ya sami waɗanda suka wuce kafin ku din? Allah ya ce masatuhumul ba'asa'u wad-dharra'u, sannan wa zulzilu, yaƙe-yaƙe ya shafe su da larurori, wa zulzilu, aka girgiza su. Girgizawa shine kaji nan ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'a. Wa zulzilu, aka girgiza masu imanin nan. Tsananin girgizawar ta kai hatta ya kular rasulu, har ma'aikin Allah yake cewa wallazina amanu ma'ahu, tare da shi da waɗanda suka yi imani tare da shi, da shi da musulmai mumine wanda suka yi imani tare da shi, ta kai suna cewa mata nasrullah, yaushe taimakon Allah zai zo? Mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah? Kaga bala'in ku ai ya kai. Allah ya ce ala, ku saurara, inna nasrallahi qarib, lalle taimakon Allah dab yake, a kusa yake. Nasrun min Allah wa fatahun qaribun. Saboda haka a wannan jan hankali na bala'in girgiza ta ranar tashin alkiyama, maganinta shine mu tattaru mu ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, ku mutane ku ji tsoron Allah mai renin ku. Saboda me? Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lalle girgizan nan ta ranar alkiyama, girgizan nan ta tashin alkiyama, bala'in nan, tashin hankalin nan, Allah ya ce shay'un, wani irin abu ne azim, mai girma, abu ne mai girman gaske. Ya zama wajibi kowa ya mai da hankalinsa cikin jikinsa. Shin shi wannan musulmi ɗan ɓangaren kaza, da wancan musulmi ɗan ɓangaren kaza, da musulmi ɗan, da musulmi ɗan, da musulmi ɗan, da wancan musulma ƴar, da musulman can ƴar ɓangaren kaza, da musulmai ƴan ƴan ɗan ɗan ɗan, shin kowa ya shirya ma wannan ranar?
Hanyar da ka bi ka tabbatar ka gamsu ka gamsar da kanka ita ce za ta ɓille, ita ce mai kai ka tudun mun tsira, ita ce mai kai ka gaci. Idan to menene makomar wancan musulmi ɗan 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 waɗanda kuka samu saɓani da su? Idan fa hanyar da ka bi ita ce daidai, kenan waɗancan ba daidai ba ne. To ya za ka yi ka taimake su su ma? Wannan abin muna da buƙatar mu tattara hankalinmu guri guda. Mu so junanmu, duk inda musulmi muke mu ƙaunaci junanmu, mu gaya wa junanmu gaskiya. Mu tattaru, ina yin kuskure, kana yin kuskure. Mu nemi ina gyaran yake. Idan gyaran ya bayyana, da ni da kai da ke da ita duk mu haɗu mu bi don mu samu tsira daga zalzalatar sa'ati. Domin muka tambayi kanmu, da a ce shugabanmu Annabi alaihi salamu zai dawo duniya yanzu, a cikinmu iya mu musulmai, ɓangaren kaza da ɗan kaza da ɗan kaza duka a tattaru, to wai ɓangaren suwa zai je ya ce nan su ne ɓangare na, wannan ita na mutu na bari, wannan ita ce matafiyata. Idan fa ya koma ɓangaren ‘yan kaza, to da ‘yan da ‘yan da ‘yan da ‘yan kaza da ‘yan kaza da ‘yan kaza fa duk ba daidai suke ba ke. Ka san ko ba zai zo ya ce dukkan ku gabaki ɗaya haka na bar addinin ba, ba zai faɗi haka ba. Shugaban mu Annabi alaihi salam ba zai zo ya ce a waɗannan musulmai na duk duniya, yadda duk duniya take tafiya ɗin nan da bambance-bambance da zage-zagen juna da habaice-habaice da kashe-kashen juna, a haka na batta kuma dama haka nake so. Annabi ba zai faɗi haka ba. Ba zai faɗi haka ba. To kenan idan kana da hankali daga nan zaka gane kai, wai menene tabbacin wane da nake da saɓani da shi? Me tabbacin ni ne akan daidai, shi ne akan kuskure? In aka juya fa mai yiwuwa ne shi ne akan daidai kuma ni ne akan kuskure. Baka san kana cikin haɗari ba? Kana cikin haɗari. Kar ka riƙa faɗa ko gaba da ɗan uwanka. A'a, mu tsaya mu ƙyanƙyashe karatu, mu bincika inda muke da kuskure, in muka tabbatar ga kuskuren, ga gyaran, to mu karɓi gyaran ko daga gurin waye. Saboda me? Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Ita wannan zalzala in ta zo fa ba ruwanta da wannan musulmi ne dan kaza, wancan dan kaza, wancan. Kawai ina wanda yayi daidai ya matsa, ina wanda bai daidai ba a tafi da shi. Kuma ko da kai ne, ko da ni ne, ko da ke ce, ko ma da su waye. To mu je aya ta biyu, sai Allah ya ƙara bayyana ita wannan ranar da ya ce
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت.
Na'am.
وتضع كل ذات حمل حملها. وترى الناس سكاري وما هم بسكاري ولكن عذاب الله شديد.
Tabaraka wa ta'ala ya ce yauma, rana ce wadda tarawunaha, kana ganinta, ta zahalu, za ta yi watsi, za ta yi holi, za ta fancakalar. Kullu murdi'atin, dukkan mai shayarwa za ta yi watsi da amma arba'at, abin da take shayarwa. Mai shayarwa za ta yi watsi da abin da take shayarwa. Ka duba ƙauna irin ta wacce ta haihu da abin da ta haifa. Mace ce, dabba ce, a'a tsuntsu ne, ko ma me. Idan kana da kariya a gidanka, saliha wacce ba ta faɗa ba ta komai, bari ta haihu, wani bare ya zo ya ce zai ɗauki ɗanta, in ba ta taɓa yin faɗa ba ranar za ta koya. Saboda ƙauna ta me? Ta amma arba'at, abin da take shayarwa ɗanta. To a wannan rana duk ƙaunar da ke tsakanin mai shayarwa da abin da take shayarwa, to tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Mai shayarwa za ta yi watsi da abin da take shayarwa. Nan ana gaya maka ranar bala'inta ya kai duk ƙaunar da ke tsakanin ɗa da mahaifiyarsa ta yanke, mahaifiyar za ta yi watsi da abin da take shayarwa saboda bala'in ya kai bala'i. Me maganinsa? Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
Ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah ku mutane. Mu bi abin da Allah yake so, abin da baya so mu bari. Shine maganin wannan bala'i na wannan rana wacce tana nan babu kokonto a cikinta. Tana nan ko ka ko ka so za ta zo. Bayan wannan, wata ba'u kullu zati hamlin hamlaha. Duk wata ma'abociyar ciki za ta haife cikin. Bala'in zai kai wacce take da ciki ta haife a ranar, ko da lokacin naƙudar ta bai zo ba, ko lokacin haihuwar bai zo ba kuwa. Sai Allah ya ce wata ran nasa sukara wa ma hum bi sukara la taqrabu salata wa antum sukara. Dama su kenan guda uku, sukara sukara sukara. To wata ran nasa kaga mutane sukara suna cikin maye, tambele, magagi, ka gansu wato sun fita daga consciousness, ga su unconscious, ba su cikin hayyacinsu. In ji Allah wa mahum bi sukara, su ɗin ba wai suna cikin maye ba ne, rashin wato consciousness. A'a, walakin na azaballahi shadid. Sai dai azabar Allah ce ta yi tsanani. Bala'in wannan ranar ne mutum ba cikin maye yake ba, amma ka gan shi cikin maye. Bala'in ya kai bala'i, babu yadda za a yi. A wannan gaba aya ta 1 da ta 2 ɗin nan, mun samu ciwo, mun samu maganin ciwon. Menene ciwo? Akwai balbalin bala'i da ke gaba ya tunkaro mu, mu suwa mu dukkan mutanen duniya. Dukkan mutanen duniya, wannan bala'i ne bala'in ranar tashin alkiyama. Bala'in wannan rana. To menene maganin? Mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu tattara hankalinmu guri guda. Mu nemi hanya ta tsira. Hanyar nan ta tsira guda ɗaya ce, mu bi Allah. Ta hanyar abin da yake so mu bi, abin da baya so kuma mu bari. Ita kenan. To bayan wannan aya ta 1 da ta 2 sai Allah yake so ya ja kunnenmu. Saboda mutum wani lokacin yana da kunnen ƙashi, yana da gaddama, yana da jayayya. Yanzu a daidai yanzu yadda muke karatun nan wani yana can ransa ya ɓaci. Ce hala bakin mutanen ne, hala irin mutanen can ne. In ka raya tun a yanzu wai ka gaya ma zuciyarka abin da duk aka faɗa ba za ka yarda ba.
Qalu quluna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi.
Yawwa, saboda me? Saboda wai ai kai, ai ba malamin ku ba ne, ba dan ɓangaren ku ba ne ya faɗa. Ko da gaskiya ce, a ai ba daga bakin magabatanka suke ba. Maganar tunda ba daga bakin waɗanda kai ka gaya wa kanka su ne suka san gaskiya ba, to in ba su suka faɗa ba kowa ya faɗa ba gaskiya ya faɗa ba. Wannan kuskure ne. Ita gaskiya ɗaya ce, ko daga bakin makiyinka ta fito in gaskiya ce ka san gaskiya ce. A to yanzu ka samu musulmi ɗan kaza yana zaune a bakin kasuwa. Sai musulmi ɗan kaza ya zo ya ce da shi wane eh ga gidanka can ya kama da wuta maza ka tafi. Sai ka ce a wannan ɗan kaza ne ban yi shi ba. Tashi za ka yi. Ka tafi kuma. To ka gani, saboda haka mu kula da wannan. Idan gaskiya ta fito ko daga bakin waye mu karɓe ta mu duba ta, in ta yi mu bi ta kawai. Ba dan mutumin ba, dan dama neman ta muke yi. Eh dama ta mu ce ita muke nema. Da haka mu zamanto masu buɗe kunnuwanmu, masu buɗe ƙirjinmu, masu buɗe idonmu, masu sauraron kowa. Duk wanda ya zo ya ce na san hanyar da za ta kai mu zuwa ga aljanna, a saurare shi. Ko me zai faɗa? Manta da bambancin yare, bambancin addini, bambancin kabila, bambancin kaza, mun saurare shi. Idan ka ji hujjoji da dalilai wanda suka kama kwakwalwarka, kai in gaskiya ce ka sani, in kuma ba gaskiya ba ce ka sani. To saboda masu wannan taurin kan wanda za su yi ta gaddama, ba hujja sai gardama kawai. Su ba malamin su ne faɗa ba, don haka abin da aka faɗa ba za ma su saurara ba, ballanta na ma su yadda har ta kai ga wai su aikata. Aya ta 3 sai Allah ya tsawatar ya ce
wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir.
Allahu subhanahu tabaraka wa ta'ala nan ma sai ya ƙara bayyana abin yadda za mu gane. Wa minan nasi Man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin wa minan nasi man yattakizu min dunillahi andada wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa minan nasi man yashri nafsahu tigha'a mardatillahi wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin. Ita ce wannan. Wa minan nasi, Allah ya ce kuma daga cikin mutane man, kaga ba duka ba kenan, wa minan nasi daga ciki man akan samu wanda yujadilu zai dinga gaddama, yujadilu zai dinga jayayya fillahi dangane da Allah.
Na'am.
Nan maganar Allah ake yi tsantsanta, Allah ne ice, ba a saka maganar mutum ba, a maganar Allah ce zallanta. Allah da ya halicce ka, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci abin da ke cikin sama da ƙasa, ya kuma halicci abin da ke tsakanin sama da ƙasa, ya halicci komai, ya halicci kowa, yake yin komai, shine yake magana. Daga ba maganar malami na ko malaminka ake ba, ko shugabana ko shugabanka, tunda mun rarraba kowa da nasa shugaban. To ba wannan magana bace, maganar wanda yayi kowa yayi komai ake yi. Amma duk da haka mutum kaga shi yana gaddama, yana musu, yana jayayya, yana kumfan baki fillahi dangane da Allah. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man akan samu wanda yujadilu yake gardama, yake jayayya fillahi dangane da Allah. Sai Allah ce kuma irin jayayyar bi ghairi ilimin, ba tare da ilimi ba, gaddama ce kawai. Gaddama ce kawai. Yanzu ba wannan karatun muke ba, bari ka ga a buɗe wayar salula ka ji irin tambayoyin da za a yi. Wani tambaya zai yi kawai, kai kana ji ka san gaddama yake yi, bai iya ya ce abin da aka faɗa ba gaskiya ba ne, amma bari ya tambaya wai yaya za a yi hakan ta zama gaskiya kuma. To gaddama ba ka raba ɗan adam da gaddama. To yanzu Allah ko cewa yake, to a cikin mutane akwai wanda yake gaddama, yake jayayya fillahi dangane da Allah. Ita ko gaddamar ba wani abu ba ne, akwai guraren da Allah da kansa ma yadda ai gaddamar, amma akan yi ta ne bisa ilimi, akan yi ta bisa ka'ida da Allah ya shimfiɗa. Misali, inda ake yin ta bata dace ba, in ka duba suratul an'am sura 6 aya 25, wa minhum man yastami'u ilayka
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
waja'alna yawwa wa hum yanhauna Tabaraka wa ta'ala ya ce wa minhum, daga cikin su, man akwai wanda yastami'u ilayka yake neman sauraro zuwa gare ka. Za su zo gurin shugaban mu Annabi alaihi salamu su saurari karatun. Amma Allah ya ce waja'alna, mun sanya ala qulubihim, akan zukatansu mun sanya akinnatan, murfi, an yafqahuhu, don kasu fahimce shi. Wa fi azanihim, a cikin kunnayensu, kunnuwansu, waƙara, akwai nauyi. Wa in yarau, idan da za su ga kulla ayatin, kowace irin aya, in ji Allah ya ce la yu'minu biha, ba za su imani da ita ba. Wani duk wannan karatun ya san ayar, ya san surar, ya san karatun, ya san fassarar, amma saboda ba malamin sa ne ya faɗa ba, ba zai ba, sai yi faɗa da karatu. Ko da za su ga kowace aya, in ji Allah, la yuminu biha, ba za su yarda da ita ba. Hatta idza ja'uka, har sai in suka zo maka kai annabi, yujadilunaka, wa minan nasi man yujadilu fillahi. Idan suka zo za su yi jayayya da annabi, ba da annabi suke jayayya ba, da Allah suke jayayya. So da annabi ba ra'ayinsa ya faɗa ba, maganar Allah ya faɗa. Yujadilunaka, suna jayayya da kai. Yaqulu allazina kafaru, waɗanda suka kafirta sai su ce in haza illa asatirul awwalin, wannan ai tatsuniyoyi ne na mutanen baya kawai kake ga mana. Wa hum yanhauna anhu, su suna hanawa kar a je gurin, wayan auna anhu, kuma suna nesanta gurin. Wato su ba za su bi ba, ba za su bari wani kuma ya bi ba, su kange kansu kuma su kange wasu.
Wa in yuhlikuna, ba su halakar da kowa illa anfusahum, sai kawunan su, wa ma yash'urun. Allah ya ce amma ba su sani ba. A suratul an'am an kaji aya 121, wala ta'kulu mimma lam
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Kaji ba? Wala ta'kulu, kada ku ci, mimma dukkan abin da lam yuzkar smullahi alaihi, ba a ambaci sunan Allah a kansa ba. Wa innahu, lalle shi lafisqun, fasikanci ne. Wa inna shayatin, kuma lalle shaytanu, la yuhuna, suna yin wahayi, ila izuwa awliyaihim, majibintan su. Dan me? Allah ce liyu jadilukum, dan su jayayya da ku, jayayya, gaddama. Wa in ata'tumuhum, in kuka yi musu da'a, innakum la mushrikuna, lalle kuma kun zama mushrikan. Sannan a sura ta 8 Anfal aya 6, yujadilunaka.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Yujadilunaka, suna gaddama da kai, suna jayayya da kai ya Rasulullah, suna yin musu fil haqi, dangane da gaskiya. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmi. Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana, bayan gaskiyar ta bayyana amma suna gaddama da kai akan gaskiya. Suratu Hudin sura 11 aya 74, falamma zahaba an Ibrahim.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشر يجادلنا في قوم لوط.
Inna Ibrahim.
إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Ya Ibrahim.
يا إبراهيم أعرض عن هذا. إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Falamma, lokacin da zahaba an Ibrahim ar-rahu, tsoro ya tafi ya bar Annabi Ibrahim, waja'atul bushra, bushara ta zo masa, yujadiluna, sai ike gaddama da mu, ike jayayya da mu, fi qaumi Ludin, dangane da mutanen Ludu. Shi ba jayayya yake da Allah ba, ba gaddama yake akan bai yarda da Allah ba, akan mutanen Ludu ne. Yace inna fiha Ludan qalu nahnu a'lamu biman fiha. Shi yana gani ya za a halakar da garin kuma bayan akwai Ludu a ciki. Inna Ibrahim al-halimun awwahun munibun. Sannan kuma Allah ya ce ya Ibrahimu a'rid an haza, ya Ibrahim ka kauda kai ga barin wannan. To kaga kenan gaddama irin wacce za ka yi ba ka da hujja ba dalili, Allah ya faɗa ka ce sam, akwai haɗari. A suratul Ra'adi sura 13 daidai aya 13 satin satin, wa yusabbihu ar-ra'du.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Wa yusabbihu ar-ra'du, kwaran kwatsa, aradu, thunder. Wa yusabbihu, tana tasbihi, bihamdihi, da gode ma Allah, wal mala'ikatu, da mala'iku, min kifati, saboda tsoron Allah, saboda tsoron shi. Wa yursilu sawa'iqa, Allah yana aiko da tsawon waki, fa yusibu biha, da wannan tsawon Allah yake samun man sha'u, wanda ya so, wa hum, duk da haka su din, yujadiluna fillahi wa minan nasi man yujadilu fillahi. Yujadiluna, suna gaddama, suna musu da tankiya da jayayya, fillahi, dangane da Allah, muqabala, suna muqabala dangane da Allah. Wa huwa shadidul mihal. A suratul Kahfi sura 18 daidai aya 56 ya ce wa ma nursilul mursalin.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
Wa yujadilu.
ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزؤا.
Allah ya ce wa ma nursilu al mursalin, ba mu aiko da manzanni illa face mubashirina, suna masu bushara, wa munzirina, suna masu gargaɗi. Manzanni Allah na aiko su ne su yi bushara, su yi gargaɗi, su faranta ma waɗanda suka bi rai, su ja kunnen waɗanda ba su bi ba. Aikin manzanni kenan, su isar da saƙon Allah. Manzanni Allah ba yana aiko su ba ne dan a bauta musu. Ba kuma Allah na aiko su ba ne su ajiye saƙon Allah su su ƙirƙiro nasu na kansu. A'a, manzannin Allah ba su haka.
Maimakon a yadda da wannan tsari cewa wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirin, ina wa yujadilu allazina kafaru bil batil.
Na'am.
Wa yujadilu allazina kafaru, waɗanda suka kafirta sai suke jayayya, suke gardama, suke musu, kuma bil batili, da ƙarya suke gardamar, wato sun ɗauko ƙarya da ita za su gardama, ita ce hujjarsu. Dalilin mai liyudhidu bihi alhaqqa, domin wai da wannan ƙaryar suke so su rushe alhaqqa, gaskiya. Ka ɗauko ƙarya ka ce da ita za ka yi gaddama ka rushe gaskiya, ina ya haka za ta yiwu? Allah ce wata ka zo sun riƙe ayati, ayoyina, wa ma unziru, wato abin da ake musu gargaɗi da shi ɗin nan, sun riƙe shi huzuwan, abin yi wa izgili. Ka ja aya ai dariya a ce to eh ƙwarai kuwa, ai nan gurin baka yi gunna ba. Menene sababin nuzuli na saukar da wannan ayan? Alƙawa ayan izgili. No, ba a yin haka. Dan ma mu ƙara gane wannan abin da Allah yake faɗa, sai mu tsallaka aya ta gaba ta 57, wa man nazala mimman zukira.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه.
Haka.
إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Wa in tad'uhum.
وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Allah ya ce wa man azlamu, wa yafi kowa zalunci, mimman, daga wanda zukira, aka zantar da shi, aka tunatar da shi, bi ayati rabbihi, da ayoyin Allah mahaliccinsa. Aya ake ja, ake tunatar da kai. Sai Allah ya ce ba wanda ya kai ka zalunci, fa a'rada anha, idan ka kau da kai ga barin ayoyin.
Na'am.
Mana wa yafi kowa zalunci daga mutumin da aka mushi wa'azi bi ayati rabbihi, da ayoyin Allah mai renansa, maimakon ya bi ya yadda, a'a, fa a'raba anha, sai ibujire, ya kauda kai ya bar ayoyin. Wa nasiya, ya manta da ma qaddamat yadahu, abin da hannayensa suka aikata.
Na'am.
Ba wanda ya kai shi zalunci. Inna, Allah ya ce mu ja'alna, mun sanya, ala qulubihim, akan zukatansu, akinnatan, wani murfi, an yafi qahuhu, dan kar su fahimci ma saƙon. Wa fi azanihim waqara, a kunnuwansu akwai nauyi. Wa in tadawhum, inda zaka kira su, ilal huda, zuwa ga shari'a, inji Allah ya ce falan ya hatadu idan abada, ba za su shiryu ba a yayin da ka kira su din har abada. Shine Allah kaji a nan yake ƙara jin hankalinmu. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Suratul Hajji, sura ta 22, aya ta 3. Wa minan nasi, cikin mutane, man yujadilu, akwai wanda yake gaddama, yake yin musu, fillahi, dangane da Allah. Akwai irinta a cikin dai surar in ka tsallaka aya ta 8. Wa minan nasi
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Wa minan nasi, daga cikin mutane, man, akwai wanda, yujadilu fillahi, yake yin jayayya a dangane da lamarin Allah, bi gairi ilimin, gashi ba shi da ilimin komi, wala hudan, babu shiriya tare da shi, wala kitabin munir, babu wani littafi mai haska masa hanya. Da ka kawai, da ka da kaddare kawai, kaddarawa ike kawai, amma wai yake gaddama, yake jayayya. A suratul Luqman akwai irinta, sura 31 aya 20. Alam tarau anna Allah
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة.
Can.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا.
أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Izu ya ƙare. Allah ya ce alam tarau, ba ku gani ba, annallaha, cewa lalle Allah, sakkara lakum, shine ya hore muku, ma fi samawati, duk abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da duk abin da ke cikin ƙasa, wa asbagha alaikum ni'amahu, ya kuma wadata ku da ni'imarsa, zahiratan wa batinatan, ga ta a bayyane ga ta a ɓoye, wata a bayyane ni'imar, wata a ɓoye. Wa minan nasi, duk da haka a cikin mutane, man akan samu wanda yujadilu, yake gardama, yake yin musu, yake jayayya, fillahi, dangane da Allah, bigairi ilimin, ba tare da ilimi ba, wala hudan, ba tare da shari'a ba, wala kitabin, ba wani littafi, munir, mai haske, ba littafin da ke haska masa hanya.
Na'am.
Jayayya ce cikin duhun jahilci. Wannan ba ɗabi'ar arziki ba ce, uwa. Kada kai gardama. In aka ce Allah ya ce, ka bi abin a hankali. In ka tabbatar lalle Allah ya ce din, to ya rage tsakaninka da shi, ka ji tsoron Allah ka gyara.
Na'am.
Wa iza qila lahum, Allah ya ce in aka ce da su ittabi'u, ku zo ku kama bin ma iyakacin abin da anzalallahu, Allah ya saukar, ku rabu da kowa, ku rabu da komai, ku kama ma iyakacin abin da anzalallahu, Allah ya saukar, qalu, sai su ce kai, bal, ba haka za a yi ba, nattabi'u, mu za mu kama bin ma iyakacin abin da wajadna, muka tarar, alaihi, a kansa, aba ana, iyayenmu. Mu abin da muka tarar da iyayenmu a kai shi za mu bi. Allah ko ya ce awalau kana shaytanu, to yanzu ko da shaydan ne ya da uhumu yake ta kiransu ila zuwa azabin sa'iri, azabar wutar sa'iri, haka din za a yi. A cikin suratu Ghafir, wato sura ta 40, suratul Mumini, aya ta 3 da ta 4, ya ce ghafiri zambi.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول.
Yawa.
لا إله إلا هو إليه المصير.
Haka yake. Ma yujadilu.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Baraka wata ala ce ghafiriz zambi, Allah shine mai gafarta zunubai. Don haka muna roƙon Allah ya gafarta mana zunubanmu, wanda muka yi a fili da wanda muka yi a ɓoye, wanda muka yi muna sane da wanda muka yi bamu sani ba, wanda muka yi bisa kuskure da wanda muka yi bisa tilas. Allah ka gafarta mana, ka yafe mana. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Wa ma kana qauluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Gafirin zambi, Allah shine mai gafarta zunubai. Wa qabilit taubi, Allah shine mai karɓar tuba. Allah ka karɓi tuban mu, Allah ka karɓi tuban mu, Allah ka karɓi tuban mu, Allah ka yafe mana. Shadidil iqabi, Allah shine mai tsananin uquba, mai tsananin azaba. Allah ka yafe mana, Allah ka kai mana azaba don girman ka Allah. Zai dauli kuma Allah shine mai kyauta. Allah kai mana kyauta, ka ci gaba da mana Allah, ka mana Allah, ka ƙara kai ta yi Allah. La ilaha, babu abin bautawa, la ilaha, babu wani mai tsara doka, ba wani mai cewa ga yadda za a yi, ga abin da za a yi, ga lokacin da za a yi, ga gurin da za a yi, ga dalilin da za a yi, sai Allah. Illa huwa, sai shi. La ilaha, babu abin bautawa, illa huwa, sai shi. Ilaihil masir, zuwa gare shi makoma take. Sai ce ma yujadilu, sura 40 aya 4. Ma yujadilu, babu wanda yake yin gardama. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin. Ma yujadilu, babu wanda yake gardama, ba mai jayayya, fillahi, dangane da Allah, fi ayatin lahi. Ma yujadilu fi ayatin lahi, babu wanda yake yin jayayya dangane da ayoyin Allah. Sai Allah ya ce illal ladzina kafaru, sai waɗanda suka kafirta. Kahuri kadai shike gaddama in an ja aya. Ma yujadilu, ba mai jayayya, fi ayatin lahi, dangane da ayoyin Allah, illal ladzina kafaru, sai waɗanda suka kafirta. Don haka Allah ya ce fala ya garurka taqallubuhum fil biladi, jujjuyawar su a cikin garuruwa kada ya ruɗe ka, ba ruwanka, duk jujjuyawar da suke yi a cikin garuruwa kada ya ruɗe ka. To kenan a cikin wannan al'amari za mu tsayi mu duba mu ga menene abin da Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala yake kira da jan hankali a kai.
Abinda za mu duba wannan karatu da muka yi, Suratul Hajji, Sura ta 22, aya ta farko da aya ta biyu, mun karanta mun ji akwai wani bala'i da ke tunkaro mu, shine girgizan nan ta ranar alkiyama. Sannan akwai maganinta, shine mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah mai masa biyayya yadda ya shimfiɗa. Sannan a aya ta uku mun ji wa minan nasi, daga cikin mutane man akan samu wanda yujadilu yake gardama, yake jayayya fillahi dangane da Allah. Kuma sai ce bigairi ilimin, babu wani ilimi.
Yattabi'u kulla shaytanin marid.
Wa yattabi'u kulla shaytanin maridin. Yake bin dukkan wani shaytani abin jefarwa. Wannan saƙo namu na karatun nan na yau zuwa ga al'ummar mutane mazauna Birnin Konni shine jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Akwai bala'i yana nan a gabanmu na girgizar ranar tashin alkiyama. Sa'annan kada mu zama cikin waɗanda ke gardama in an ce Allah ya ce. Allah ya ce, to babu jayayya. Mu gyara tsakaninmu da Allah. A daidai wannan gaba, mai masauki na a wannan tashar rediyo mai albarka Niyya FM, masu yada shirye-shiryensu akan mita 97.5 a nan Birnin Konni na jihar Tawa a jamhuriyar Nijar. Mai masaukin wato Malam Ibrahim Sako yana daga mun hannu lokaci yayi, za mu dakata karatun a nan, za kuma mu buɗe wato wayar salula. Mai sauraro zai iya samun mu akan lambar waya 96317744 a Birnin Konni, jihar Tawa da ke nan jamhuriyar Nijar, Niyya FM. Wato Malam Muhammadu Sani ya yi tambaya mai kyau, ya ce magana akan sallah da kuma magana akan aure. Babu shakka wannan maganganu masu muhimmanci ne. Ita sallah ibada ce wadda Allah ne ya saukar da ita, Allah ne ya ce a yi ta. Tunda kwa ta zamanto ibada ce, to muna da wasu gaɓoɓi aƙalla guda shida da za mu kallace su. Na ɗaya, Allah ne ya ce a yi sallah, don haka za mu yi sallah. Na biyu, tunda shi ya ce a yi sallah, Allah shi zai faɗi yadda yake so a yi sallah. To ga wani kiran kuma ya shigo. Salamun alaikum, mita 97.5 daga Birnin Konni. To shi ma ya katse. A bayan wannan, wajibinmu mu waiwaya mu ga tunda Allah muke wa wannan bauta, to yaya Allah ya ce a yi sallar? Bayan wannan, a ina ne Allah ya ce a yi sallar? A ko ina ake sallar? Ko ya ware wasu gurare da za a yi sallar? Bayan wannan, ina lokutan sallah, da wanne lokaci da wanne lokaci Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce a yi sallah? Bayan wannan, menene dalilin da yasa za mu yi sallar? Waɗannan su ne gaɓoɓi guda kusan shida da ya zama wajibi mu duba. Sannan bayan wannan, maganar aure shi ma iri ɗaya ne da maganar sallah ɗin. Aure, yaya Allah ya ce a yi aure a cikin addinin musulunci? Wa Allah ya ce a aura? Ke mace, wa Allah ya ce ki aura? Kai namiji, wa Allah ya ce ka aura? Ina ƙa'idoji da su ne za a yi ya zamanto cewa an yi aure? To waɗannan su ma sai mun duba yaya ake auren, yaushe ake auren, a ina ake yin auren da sauransu. Kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, insha Allahu za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu ji kaɗan daga cikin abin da Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala zai ba mu. Ita sallah aiki ne wanda yake na gaɓoɓi da za a yi. Har kullum ina ba wa ‘yan uwa musulmai shawara, duk sanda magana irin wannan ta taso akan abin da ya shafi sallah, abu na farko shine kana sallah a yanzu, to ka iya gamsar da kanka cewa yadda kake sallah a yanzu, na farko Allah ne ya ce a yi, ka san ayoyin. Na biyu, yadda kake sallah a yanzu haka Allah ya ce a yi a cikin Alƙur'ani. Na uku, Lokutan da kake yin sallah a yanzu, haka Allah ne ya ba da lokutan? Na huɗu, a inda kake yin sallah a nan ne Allah ya ce kai sallah? Na biyar kuma, dan shi kake yi? To a lokacin da kai fafutukar ansa wannan tambaya kaga cewar akwai ɗan matsala, to gaskiya ne akwai matsala da yadda kake gabatar da sallarka. Da farko dai akwai alwala, inda Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce kafin a yi sallah sai an yi alwala. Ya faɗa a suratul Ma'ida, sura ta 5, daidai kan aya ta 6, ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da suka yi imani, iza idan qumtum kuka tashi ila salati zuwa ga sallah. Dama masu imani aka kira. In kana cikin su to da kai ake. Allah zai sa masu imani wani aiki. Kai kuma a gefe guda in ka ga masu yin wannan aikin ka san su ne wa? Su ne allazina amanu, su ne masu imani. Yace ya ku masu imani, iza idan qumtum kuka tashi ila salati zuwa ga sallah. Idan kuka tashi zuwa ga sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Kuma mun yi imani dukkan mun yi ittifaki, duk musulman duniya mun yarda shugabanmu shine Annabi alaihi salam. Ya fi kowa imani, ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa tsoron Allah. Shine shugaba na duk masu imani. To ya ku masu imani ciki har da shi. Iza idan qumtum kuka tashi ila salati zuwa ga sallah, in ji Allah. Sai ce fagasilu, ku wanke wujuhakum fuskokinku. Idan za a yi sallah me za a fara wankewa? Allah ya ce fuskoki za a fara wankewa. Sai ka auna kaga to kai ma haka kake? Idan da fuska kake farawa to kana cikin masu imani. Idan sai ka wasu wanke-wanke da shaƙe-shaƙe to sai ka tambayi kanka ina ka samu su? Waye ya ce a yi haka? An safa ƙwaya ɗaya ake nema ya zama Allah ne ya ce a yi haka. Idan ya zama to ba Allah ne ya ce a yi haka ba to ba aikin Allah ba ne.
Dole.
Wa aidiyakum, da kuma hannayenku ilal marafiqi zuwa elbow, magincirori inda kuke gwiwoyin hannu guda biyu, gwiwoyin hannu. Mun samu wanke fuska da wanke hannu zuwa gwiwa. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ku shafi kanku da hannayenku, amma hannayen kuma wanke su za a yi saboda wanke fuska akai. Sannan kuma kai shafarsa za a yi, ƙafafu kuma ya ce wa arjulakum, a wanke kafa kuma tunda an sa mata wasalin sama. Ko da yake akwai maganganu da dama na malamai akan wannan gaba. Ala ayyati hal, gaba huɗu ce dai a alwala, da fuska, da hannu zuwa elbow, da kai, da kafa. Wannan haka Allah ya ce ayi a suratul Ma'ida aya ta 6. Amma fa na bar Muhammadu Sani da ragowar. Muhammadu Sani na barka da ragowar, ma'ana ina za mu samu ragowar? Sai mu waiwaya mu tambayi waɗanda suka samu, shin wannan aiki Allah ne ya ce a yi? Idan su taimake mu su gwada mana gurin a cikin Ƙur'ani. Idan ba a samu ba, to daga ina? Za su iya su kawo magana mai nauyi su ce shugaban mu Annabi alaihi salamu shine ya ce a yi ragowar ayyukan da ba su ciki. To a gaskiyar magana, in muka auna muka auno, za mu gane cewar shi shugaban mu Annabi alaihi salamu baya gaban kansa.
Bai.
Bawan Allah ne mai tsananin biyayya ga Allah, ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa biyayya ga Allah. Kuma baya yin abu sai in Allah ne ya sa shi. Yana da shaida da yawa a cikin Alƙur'ani da Allah ya bashi. Alal misali, in ka je suratu Hudin, sura ta 11 aya ta 112, sai Allah ya ce
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Allah ta'ala ya ce da shugabanmu Annabi alaihi salamu fastaqim, tsaya cak, tsaya, fastaqim, ka daidaita, kama umirta, kamar yadda aka umarce ka. To.
Wannan shine umarnin da Allah ya ba annabi, ka tsaya ka daidaita kamar yadda aka umarce ka. Kenan idan Allah ya umarci annabi yayi abu guda huɗu, guda nawa zai yi? Huɗu zai yi. Ba zai yi biyar ba ya ƙara kenan, ba zai yi kuma uku ya rage kenan ba. Baya yin ƙari, baya yin ragi ga umarnin Allah. Wa man taba ma'aka, kuma da wanda ya tuba tare da kai, duk mutumin da ya tuba ya bi annabi Muhammadu, to shi ma zai tsaya ne tak bisa umarnin Allah. Wala ta ɗagau, Allah ya ce da annabi da mabiyansa, kada ku ƙetare iyaka. Ƙetare iyaka ba a san shi a gurin annabi da mabiyansa ba, ba su ƙetare iyaka. Yadda Allah ya ajiye haka ake tsayawa. Innahu, domin lalle shi Allah bima ta'amaluna, dangane da dukkan abin da kuke aikatawa, ya ce basiru, mai gani ne. Allah yana ganin duk aikin da kuke aikatawa. In ya ce ai abu uku kuka yi huɗu, ko ya ce ai huɗu kuka yi biyar, ko ya ce ai biyar kuka yi shida, kuka ƙara ko kuka rage, yana jin ku yana ganin ku. Annabi Muhammadu ko da mabiyansa ba su yin haka, ba su yi wa Allah ƙari, ba su yi wa Allah rage, sai dai su aikata iya abin da Allah ya ce da su. To haka a iya nan daga ɓangaren wannan ita alwala muna iya gane cewar to akwai matsala a cikin addininmu. Waɗanda suke alwala ba yadda Allah ya ce ba, waɗannan matakai guda huɗu, to lalle sun yi ƙari cikin umarnin Allah. In ka duba suratu Hudin ɗin nan aya 112, ka haɗa ta da suratul Ma'ida ɗin nan aya ta 6, kai da kanka zaka gane akwai damuwa. To Allah ya fitar da mu. Nan sa'an sai sallah. Sallah idan ka tashi sallah, sallah addu'a ce. Ka roƙi Allah, ka gaya wa Allah buƙatunka, ka gaya wa Allah damuwarka. Kuma gurin bayyana, gurin yin addu'ar kada ka bayyana, kada ka ɓoye, sai dai ka yi ta tsaka-tsaki. A cikin suratul Isra'i haka Allah ya faɗa, yake cewa:
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Allah ta'ala ya ce da shugabanmu annabi, ya ce wala tajhar, kada ka bari, kada ka bayyana, bi salatika, da sallarka, wala tukhafit biha, kuma kada ka ɓoye ta. Ya za a yi? Yace wabtaghi baina zalika sabila. Suratul Isra'i sura 17 aya ta 110. Kada ka walidu Allah aw Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna wala tajhar bi salatika, kada ka bayyana da sallarka.
Na'am.
Malamai suka ce a bayyana da daddare. Wala tukhafit biha, kada ka ɓoye ta, suka ce a ɓoye da rana. Wa bata baina zalika sabila, ka nemi hanya tsakatsakin haka, kai baka bayyana ba, kai baka ɓoye ba. To kaga wannan gabar ita ma tana da muhimmanci mu sa ta a cikin wannan tambayar domin mu gane cewa kai akwai matsala fa a yadda muke gabatar da sallan mu ta yau da kullum. Yayin da kai addu'a za ka yi ruku'u kai sujada, wato gwiwarka za ta je karkasa goshinka a ƙasa. Idan kai haka ka ɗago ka gama sallarka. Domin a cikin sura ta 4 Nisa'i aya ta 102 Allah ya shimfiɗa yadda za a yi, ya ce wa iza kunta fihim.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة.
Na'am.
ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم.
Na'am.
إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Haji Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce wa iza kunta fihim, annabi in ka kasance a cikin su, fa aqamta lahum as-salata, to ka tsaida musu da sallah. Idan ka kasance a cikin su ka tsaida musu da sallah. Sallah kuma ma'anar ta addu'a. Faltaqum da'ifatun minhum ma'aka, wani ɓangare daga cikin su su zo su tsaya tare da kai. Wal ya'khudhu aslihatahum, su riƙe makamansu. Suna nan tsayen, Allah ya ce fa'iza idan sajadu suka yi sujada, falyakunu min wara'ikum, su koma bayan ku. Shikenan sun gama sallar su. Domin me? Waltati da'ifatun ukura, sai ɗaya ɓangaren su taho waɗanda lam yusallu, su ba su sallah ba. Kaga wannan da suka zo suka tsaya da annabi suka yi sujada sun yi sallah. To waɗanda ba su yi ba sai su to fal yusallu ma aka ce sallah tare da kai. Da haka sallah tsayuwa ce da sujada.
Roƙon Allah ake yi kuma ba a bayyanawa ba a ɓoyewa, a yi shi tsaka-tsaki. Duka in ka bi ayoyin Ƙur'ani kai ga maganar sallah haka zaka tarar. Ina fata an gane. To bayan wannan Muhammad Sani ya ce ya maganar aure. Aure shi ma in muka duba a cikin Alƙur'ani za mu ga matakai ne Allah ya shimfiɗa. A matakin farko Allah ya faɗi cewa musulmi sai musulma zai aura. Haka ita ma musulma sai musulmi za ta aura. A cikin Baƙara Sura ta 2 Allah ya yi magana a aya ta 221 yake cewa
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Haka yake. Na'am. Allah ta'ala ya ce wala tankihul mushrikati, kada ku auri mushrikai mata, ma'anar mushrikai masu haɗa Allah da wani, hatta yu'minu har sai sun yi imani tukunna. Kaga kenan a matakin farko idan za ka yi aure sai ka bincika ka tabbatar da matar da za ka aura ba mai haɗa Allah da wani bace. Wala amatun baiwa muminatun mai imani khairun ita tafi alkhairi min mushrikatin daga mushrika mai haɗa Allah da wani, walau a ajabatkum koda ta burge ku. Wala tunki hul mushrikina, kada kuma ku aurarwa da mushrikan maza masu haɗa Allah da wani, hatta yu'minu sai sun ba da gaskiya. Domin wala abdun muminun lalle bawa mai imani khairun shi yafi alkhairi min mushrikin daga mushriki mai hada Allah da wani, shi ma din walau a ajabakum koda ya burge ku. Ulaika waɗannan mushrikai maza da mushrikai mata yad'una suna kira ilan nari zuwa ga wuta, wallahu shi kuma Allah a ɓangarensa yad'u yana kira ilal jannati zuwa ga aljanna wal magfirati da kuma gafara bi iznihi da izininsa. Wayu bayyinu ina maimaitawa wayu bayyinu kuma Allah yana yin bayani ayatihi na ayoyinsa linnasi ga mutane. Shi Allah yana bayanin ayoyinsa ga mutane, saboda ragowar mutane cewa suke Ƙur'ani ba a bayyane yake ba, shi isa malaman suka shigo don su yi bayanin Ƙur'ani. Gurin yin bayanin suke ƙara ko su rage ko su ƙara abin da Allah bai faɗi ba. Wayu bayyinu Allah na bayanin ayati ayoyinsa linnasi ga mutane la'allahum yatadhakkaruna ko sa zamanto masu wa'azantuwa ko sa gani. To Allah ya yi bayani a nan matakin farko musulmi sai musulma, ita ma musulma sai musulmi. Akwai ayoyi da dama da suka yi magana irin wannan, alkabisatul likabisina da sauransu. Gaba ta biyu an samu mai imani da wacce take da imani. To ga wani kiran ya shigo dai. Niya FM mita 97.5. Salamun alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Ina malam barka da zuwa.
Ai masha Allah, na gode. Ya sunanka daga ina kake kira?
Kana magana da Ibrahim Alhaji Yakubu.
Na'am, Malam Ibrahim.
Wai nake cewa akan makalla maganar sallah ɗin nan.
Na'am.
Wai shin nake cewa shin akwai Fatiha da sura ciki ko kuma a sallama nawa kai?
Na'am. To Malam Ibrahim Alhaji Yakubu muna maka murna. Dama ka same mu muna cikin yin bayanin ne insha Allah.
Ai da to na masha Allah.
Madalla. Ba Fatiha da sura aka ce ba. Idan da Ibrahim Alhaji Yakubu ya ji ni da kyau a karatun na faɗa na ce addu'a ce ake yi. Ita sallah addu'a ake. Bari mu koma baya. In muka ga Annabi Zakariya da yana sallah ai roƙon Allah yi. Sura ta 3 Ali Imran aya 38 Allah yake cewa
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce Wato hunalika a can ne da a Zakariya, annabi Zakariya ya kira rabbahu Allah mai rinansa. Ƙala sai ya ce, rabbi ya Allah. Wato annabi Zakariya yana sallah. Hunalika a can ne da a Zakariya rabbahu, annabi Zakariya ya kira Allah mai renansa. Ƙala ya ce, rabbi ya Allah, habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ka hore mun zuriya tsarkakakkiya, innaka sami'ud du'a. Wannan ya nuna kenan addu'a ake yi a sallah. To ga wani kiran ya shigo. Mita 97.5. Ya sunanka, daga ina kake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamun alaikum.
Na Muhammad Khamis.
Malam Muhammadu Khamis, kana tare da Niyya FM.
Hakan yana kira nan daga nan birnin Gwan.
To masha Allah.
Ina maka fata alheri malam.
Na gode, kai ma ina yi maka malam.
Da kashiyar kuma laya malam, Allah ya mai shi ka gida laya.
Amin ya rabbal alamina.
Allah ma sarkin sarki ya taimake mu baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Malam, a ci gaba da bayyana da are. In ana yi ana dawowa baya, musamman wani karatu na kuna sallah, duk wanda ya tafi zai ba ko bane gare shi.
Haka yake.
To idan ana haka ba za mu kwashi abubuwa da yawa malam. Ci gaba dai malam, insha Allah, Allah mu shi sarki da ya taimake mu baki ɗaya.
Gaskiya ne. Amin ya rabbal alamina.
Ko da yake ni ɓangaren Ahlus sunna ne malam.
Ma'am malam, muna maka fatan alkhairi.
Wannan wala yana ma fata alheri sosai.
Na gode Malam Muhammadu Kamis.
Ma ina jin da sosai malam.
Allah sarki, to alhamdulillah. Mun gode.
Allah ya taimake mu, ci gaba da karatu malam.
Amin, to madalla. Mai sauraro, kana tare da Niyya FM mita 97.5 a Birnin Konni na jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar. Gidan rediyo mallakar Alhaji Haruna Mamman Bako, babban mai masauki na kuma a wannan zaure shine Malam Ibrahim Sako. Muna nan muna karatu tare da jan hankalin 'yan uwa musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba akan a taho a fahimci Alƙur'ani, a karanta shi, a kuma yi aiki da abin da aka gane daga ciki. To in mun koma maganar aure da Ibrahim Alhaji Yakuba ya yi, za mu ga cewar bayan an samu daidaito akan bangaskiya, wato imani, shi namijin ya yadda zai bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da kishiya ba. Ita ma matar ta za ta bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da kishiya ba, wato da mai imani ne namiji da mai imani mace aka haɗu. To sai kuma a samu ƙaunar juna, ya zamanto duka suna son junansu. Idan muka duba wannan a cikin izu na 20, izin wala tujadilu, wato suratul Ankabuti sura ta 29, ko kuma waje suratul Rum sura ta 30 daidai. Anan Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa min ayati.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Yawa.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce wa min ayatihi, daga ayoyinsa, sura 30 aya 21. An cewa kalaqalakum, Allah ya yi muku halitta, min anfusikum, daga jinsi irin naku. Azwajan, abokan aure, litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa zuwa gare ta. Waje ala Allah din ya sanya bainakum, tsakaninku, mawaddatan, akwai ƙauna, wa rahamatan, da kuma tausayi. To kaga sai da ƙauna. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kauna da tausayi dole ta zamanto bayan an samu imani a samu ƙauna da tausayi. To ga wani kiran ya shigo. Niyya FM mita 97.5. Salamun alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaiki salam kuma ko wa alaika salamu.
Wa alaikum salam.
Masha Allah, wa ke magana daga ina?
Amina bakin tasha sabuwa.
To Amina bakin tasha sabuwa, kina tare da Niyya FM mita 97.5.
To ina da tambaya na.
To Allah ta'ala ya sa mun sani.
Amin ya Allah. To me yasa mutum in yana jini hakan ga yaka sallah, kuma me yasa ba a shan ruwa ya azumi, inda azumi ne sai bayan isha? A'a.
To
Bayan isha sai duhu ya shigo.
Amina.
Sai duhu ya shigo.
Amina bakin tasha ko?
Eh.
Da ke karatun kina ji?
Eh.
Ke ɗin baki yin buɗe baki, baki shan ruwa sai duhu ya shigo?
Eh, me yasa ba a shan ruwa sai duhu ya shigo?
Shi ne, ke ɗin baki shan ruwa sai duhu ya shigo, kuma in kina al'ada kina yin sallah?
A'a, ba ni ba.
Waye yake yin haka?
‘Yan gidanmu ne da ke yin haka.
To kin ga a karatun namu ba mu taɓo wannan ba, baki ji mun faɗi haka ba. Amma tunda ƴan gidanku suna yin haka, ina ganin suna da hujja, ko ba haka ba?
Awo, kamar to ni hujja ce nake so.
Eh?
Hujja ce nake so in sani.
To za ki sani yanzu insha Allah.
Ah, to yayi.
Muna godiya Amina bakin tasha.
Ah.
Wato in muka duba tambayar da Amina bakin tasha ta yi, don kada mu ɗauke hankalinmu daga wancan karatun. Bari mu ƙarasa wancan karatun, mun gama da maganar sallah, yanzu muna maganar aure da Ibrahim Alhaji Yakuba yayi, tare kuma da ƙwarin gwiwa da muka samu daga Malam Muhammadu Khamis, sannan Muhammadu Sani shi ma ya kira ya fatan alkhairi ya yi tambaya kafin mu zo Amina bakin tasha. Wato maganar aure mun ji ƙauna ta shigo bayan imani, sai an samu imani tsakanin namiji da mace. Dukkan su ba mushriki, ba wanda ke hada Allah da wani. Sannan suna ƙaunar junansu, suna son junansu. Sannan suratul nisa'i ta faɗi ba kawai zaka ga mace a bakin titi ka ce ka aure ta ba, a in za a yi auren sai da izini na ahalinta. Allah yake cewa a suratul nisa'i:
فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما ترابيتم به من بعد الفريضة.
Na'am.
إن الله كان عليما حكيما.
Allah ta'ala ya ce fanki huhunna, ku aure su bi izini ahalihinna, da izinin ahalinsu. Dole sai da izinin ahalinta zaka aure ta. Sai ka je ka nemi izini, sun yadda, sun amince, sun baka, sun yadda ka aure ta da izininsu, sun gamsu, sun yadda da kai, sun baka. To sannan mun samu gaba wannan kenan a cikin suratul nisa, sura ta 4 daidai aya ta 24. To ga imani tsakanin namiji da mata, na biyu ga soyayya, suna ƙaunar junansu, kai nan babu auren dole. Na uku ga kuma izinin iyayen ko ahalin ita a matar. Gaba ta ƙarshe kuma shine akwai sadaki, domin Allah ya faɗa wa atun nisa'a.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
To ga wani kiran ya shigo kuma. Niyya FM mita 97.5. Sunanka da inda kake kira?
Salamu alaikum.
Salamun alaikum.
Salam.
Yawwa.
An muna lafiya.
Lafiya alhamdulillah. Ya sunanka, daga ina kake kira?
Zubairu Konni.
To Zubairu Konni, muna maka fatan alkhairi.
Ni ma haka mala, ina maka fata alkhairi.
Na gode.
Allah ya taimaka.
Amin ya rabbal alamina.
Allah ya shige mu na gaban malam.
Amin ya Allah.
Na kira ku na dai in gaishe ku da abun da kuke yi malam.
Allah sarki, to muna godiya.
Eh, Allah ya taimaka.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Allah ya sa kare lafiya da albarkacin Alqur'ani.
Masha Allah. Amin ya rabbal alamina.
Ya yi malam, muna tare da ku.
To salam.
Salam.
Kiran in muka duba akan maganar aure, za mu ga ga imani tsakanin ma'auratan, ga soyayya tsakanin ma'auratan, ga izini da amincewa da yarda ta ahalin ita wadda za a aura, sai kuma sadaki. Yanzu malam ya karanta mana sura ta 4 aya ta 4, suratul nisa'i, da Allah ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla, ku baiwa mata sadakin su cikin jin daɗi da kwanciyar rai. Har ma ya ce fa in dibina
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Allah ta'ala ya ce fa in idan ɗibna lakum suka yafe muku an shay'in wani abu minhu daga cikin sadakin, nafsan bisa jin daɗi da nutsuwar rai, su da karan kansu bisa raɗin kansu, fakuluhu ku ci shi hani'an mari a cikin jin daɗi da kwanciyar hankali mai daɗin haɗiya. Kenan baka da damuwa in matarka ta yafe maka wani ɓangare daga cikin sadakin. Waɗannan rukunai guda huɗu su ne in suka haɗu sai a ce aure ya yiwu tsakanin wance da wani, tsakanin wance da wani. Taruwa da ake a addu'a a sa alheri da sauransu, wannan duka al'ada ce, ba sai an haɗu ba ake ɗaurin aure. In waɗannan sharuɗa guda huɗu suka cika, shikenan miji ne da matarsa. To wannan kenan. Bayan wannan za mu karkato maganar Amina bakin tasha a inda ta ce wai mai isa a gidansu akwai wasu waɗanda mata ne in suna al'ada suna sallah. Ina hujja? Sannan a gidansu akwai waɗanda in suna azumi ba su buɗe baki, ba su shan ruwa kenan sai duhu yayi. Ka gani?
Amma Amina, da ya kamata a ce waɗanda suke yin hakan ki fara jin ta bakin su, tunda a gidanku suke. Na tabbatar ba za su yi abu haka ba, wataƙila za a samu akwai dalilai. To Alƙur'ani ya zo da bayani iri daban-daban. Bari mu fara da maganar ki ta ƙarshe. Ta sai azumi, sai dare yayi sannan ake buɗe baki. Za mu je Suratul Baqara kenan, can sura ta 2 in muka yi sama. A ciki za mu duba aya ta 180 don kan mai nisa, mu ɗauki da 87 kai tsaye inda ya ce uhilla lakum, inda ya koyar da azumi.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Yawwa.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فلا نباشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Ya isa. Allah a nan gurin subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce uhilla, shi masu larabci suke cewa fi'lu madin mabni lil majhul. Uhilla lakum kuma allamu harfu jarin, kum din shi kuma damirun fi mahalli jarrin muta'alliqun bi uhilla. Lailata zarfu zamanin mansubun muta'alliqun bi uhilla. As-siyam kuma sai zama mudafun ilayhi majrur. Uhilla lakum, an halatta muku, wato Allah ya ce ya yarda, ya amince, ya halatta, ya yadda lailata siyami da daddare, daren azumi. To a daren Allah ya amince mana da arrafasu jima'i ila nisa'ikum, zuwa ga matanku. Allah ya yarda miji da matarsa su yi mu'amalar aure da daddare a lokacin azumi. Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ku su tufa ne gare ku, kuma tufa ne gare su, su lulluɓe ku, ku lulluɓe su. Alimallahu, Allah ya sani annakum lalle ku kuntum kun zamanto ta nuna kuna ha'intar anfusakum kawunanku. Fataba alaikum, Allah ya karɓi tubanku, wa afa ankum, ya muku afwa. Fal'ana, saboda haka a yanzu bashi ruhunna, ku rungume su matanku, wabtagu, ku nemi ma kataballahu lakum, abin da Allah ya rubuta saboda ku. To kenan yanzu da daddaren azumi Allah ya yarda mu kusanci matanmu. Abu ɗaya kenan. Wakulu, kuma ku ci, shi ma yaushe? Lailatar siyami, da daddaren azumi ya yarda mu ci abinci. Washrabu, kuma ku sha, yaushe? Lailatar siyami, da daddaren azumi. Allah ya yarda mu kusanci matanmu, ya yarda mu ci abinci, ya yarda mu sha abin sha. Waɗannan abubuwa guda uku in lokacin azumi ne to ya halatta mana su ne, amma fa lailatar siyami, da daddare. Ashe da rana ba za mu ci abinci ba, ba za mu sha abin sha ba, ba za mu kusanci matanmu kusanta ta aure ba. To tunda da daddare aka yadda mi wannan harka da ci da sha da mu'amalar mata, mu'amala ta auratayya. To da yaushe za mu daina? Ita a hatta ku ta yi har lokacin da ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Har lokacin da zai bayyana gare ku al-khayt al-abyad, farin zare, min al-khayt al-aswad, ya bambanta daga bakin zare. Amma farin zaren nan da ake muku magana ba na ɗinki ba ne, a'a, min al-fajr, na hasken alfijir ne, alfijir ake muku magana. In alfijir ya bayyana, ya keto, ya fito daga cikin duhun dare, to daga nan fa ba za a ci gaba da mu'amalar auratayya ba, ba za a ci gaba da mu'amalar cin abinci ba, ba kuma za a ci gaba da mu'amalar shan abin sha ba. An kame daga zarar alfijir ya keto. Tunda me, ai in alfijir ya keto mun fita daga cikin dare. Kuma farkon ayat ta yi uhilla lakum yaushe? Lailatul siyami. Dama da daddare ne aka yadda a ci abinci, a sha abin sha, a yi mu'amala aure. To alfijir ya keto, an fita daga dare, an daina wannan ci da sha da mu'amala aure din. Summa sannan atimmu siyama, ku cika azumin, ilal laili, zuwa kuma dare. Tunda dama ai da daddare aka ce an yadda, sai wani daren ya sake dawowa sannan za a ci gaba da ci da sha da jima'i.
Fadar Allah.
In faɗa faɗar Allah. Kenan ba za a ci abinci da magariba ba, domin magariba ba dare ba ne. To ga wani kiran, bari dai ba mu kammala karatun ba, amma bari mu ansa.
Niyya FM mita 97.5 a Birnin Konni. Wake magana, sunanka da inda kake kira?
Eh, sunana Nasiru ne.
Malam Nasiru.
Eh.
Daga ina?
Daga nan Konni.
To ma muna maka fatan alkhairi, Malam Nasiru.
Eh, to tambayar da nake so in ma malam.
Muna jin ka, Allah ya ba mu iko, Allah ya sa mun sani.
Eh, malam ya ce sallah ta ƙunshi tsayuwa da ruku'i da sujuda guda guda, bakin nan kuma addu'a ce. Kace suratul Ali Imran ta karantar da mu sallah addu'a ce. Domin kace hunalika da a Zakariya rabbahu. To wannan aya abin da take karantar suwa ba ta nuna Zakariya cikin sallah ne yake wannan addu'a ta cewa Allah ya bashi ɗa ba. Domin abin da Allah yake kullama da hala alaiha Zakariya al-mihraba wajada inda harizqa qalat ya Maryamu anna laki hadha Tace huwa min indillahi inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi.
Qala.
To sai Allah ke ganin waccan yasa Zakariya ya kwadaitar da shi cewa lalle babu shakka wanda ya kawo wa Maryam abinci cikin masallaci, wannan abinci in ni roƙe shi zai iya bani ɗa duk da na tsufa. To a nan ya nuna yanzu wannan addu'a ba cikin sallah yi ta ba. Sai da aka kawo addu'an ne sai aka ce ko da aka turo mala'iku su so su mai bisharar da bai yi kwance da kaya ba, sai suka iske yana mai kankan da kai ga Allah yana sallah kenan, irin sallah wanda aka san muna yi ko ta kiyamun laili ko sallah wadda aka yi cikin ini, salloli guda biyar kenan. Ka gane? Ta haka kuma ka ce sallah ta ƙunshi sujuda guda ne. Sai muka ji cikin Alkur'ani Allah ya ce Allah yana ganin ka wata kallu muka fi sajidina. Kenan sajidina ɗin nan jam'u sajadatin ne, ba sujuda guda kenan sallah ta kumsa ba. Sannan kuma sallah irin taka wadda ba Annabi Muhammad ya karantar da ita ba, don duk a duniya kai ne limamin masu wannan sallah duk a duniya. Kenan in ka ce haka, kai a yanzu ne zaka zo ka karantar da sallar da Annabi Muhammadu. Duk sahabbai sallar da suka yi ba wanda ya yi sallah irin wanda kake sai kai kake yin ta. Sannan kuma ba Qur'ani ya kawo wannan sallar ba. Rudadde kana rudar da mutane.
A'a, Malam Nasiru, a'a, tsaya ka ji, Malam Nasiru, Malam Nasiru, Malam Nasiru, ka yi haƙuri, Malam Nasiru, kamar ranka ya ɓaci, ya isa na ce ka, kamar ranka ya ɓaci, ranka ya ɓaci, ka yi haƙuri. Kana ji? Malam Nasiru, yawwa, ka yi haƙuri, a kalmar nan ta ruɗaɗɗe ka janye ta. Kana ji? Babu alkhairi a cikinta, wannan kalmar da ka faɗa kamar cin zarafi ne. Saurari mana.
Mutane domin shi shaidan innahu mudillun mubin ne. Domin kuma duk wanda ya zo da abin da zai rudar da mutane ya zan mudillun mubin. Kai ka nuna sallah ta kumshi sajada guda, to ka karyata Allah. Sai an ce as-sajidina to jam'u sajadatin ne, ba cewa yi wata kallu baka fi sajadati ba, sai ce sajidina. Kenan ashe sallar na ta kumshi sujudu. Sai ga ka zo ka kame sallah arwala kamar yadda Allah ya kawo ta, kace duk wanda ya cire wani ciki to sallar shi ba ta yi ba, kuma haka nan ne nan wannan wurin, ka gane ko?
A nan gurin haka yake.
Sajada guda ba. Mu Alqur'ani ya karantar da mu akwai addu'a irin wanda za ka yi ba cikin sallah ba, bayan ka gama sallah. Kuma sallah ita kanta Allah ya kira ta addu'a, waɗannan sallolin da za a yi in lokacin sallah yi. Amma kai ka mata bugu guda ka ce mutum zai zo ya roƙi buƙatoci ne a wurin Allah da tsaye ya yi ruku'i ya sujada guda shi ke ya tashi. Amma ga Qur'ani ya ce sallar nan ta ƙunshi sujudu. Ina ganin kawa ake magana da shi annabi wata kallu baka sajidina da jujjuyawa ka cikin sujudu. To in kace sallar nan sajada guda ta kunsa, ka kare ta Allah kenan.
Na'am.
Domin wannan muna yin shi ne don su masu manufa ta ƙwarai ta Allah, don saboda wani yana da ƙaramin hankali.
Haka.
Irin wannan karatu na a kamo na a kamo na ana ma Qur'ani fassarar son rai. Sai ya ɗauka ai duk malam ya kawo hujjoji ai duk ya kule. Kai sallah mai sujada guda kai adda ita, kuma kai an annabinta, kai ka karantar da ita.
Ba Annabi Muhammad ya karanta da ita ba. Qur'ani zai ɗauka wannan. Allah ya kare shi min at-tahrifi, daga a zo ai tahrifi ne wa ziyada da daɗi wa naqas da a rage shi. Qur'ani ya wuce ƙarfin nan.
Na'am.
Eh, waɗannan rudaddun da sun kaga ya so ka ai mun san su.
Kaga kamar kana nuna kana gwada irin tarbiyyar da kake da ita. Malam Nasiru, da ka tashi nace da wane ne sai kace Nasiru. Amma da na tashi ni ban ce maka Nasiru ba, sai nace Malam Nasiru cikin ladabi da girmamawa. Tsaya mana ka ji, ai na saurare ka da kyau, kai ma yanzu sai ka saurare ni. A kowane tsuntsu in ji Bahaushe wai ku saurari ka ji, ai na saurare ka da kyau.
Kuma sai ya zo ma Alqur'ani.
Na saurare ka da kyau, kai ma yanzu sai ka saurare ni.
Karkatar da shi abin da Qur'ani yake karanta suwa.
Ina Malam Nasiru?
Mutum Ne a kire shi rudadde.
Malam Nasiru. Na saurare ka da kyau. To ci gaba.
Kawai ta ƙunshi sujada guda da ruku'i guda. Amma shi Allah ya gaya muna bayan an yi sallah sai kai addu'a, ce fa iza faragata fansab. In ka gama sallah ka to sai ka ci sai kai addu'a. Ka roki Allah. Kenan Qur'ani ya
Fa'iza me kace? Fa'iza me kace?
Ƙunshi addu'a bayan mutum ya hita da cikin sallah.
Kana ji Malam Nasiru?
Mutumin da zai zo ya kautar da mutane daga abin da Allah ya kan.
Malam Nasiru. Malam, hello, salamun alaikum. Salam.
Anan ce wannan ya yi zafi a yanke sha, in ya huce ya sake bugowa.
To a mu bai mu sau mu yanke shi ba ma.
Eh, in ya huce sai ya sake bugowa dan yanzu ya zafi.
Ai zafin ko na wutar jahannama ne, mu daidai da shi ne.
Allah ya sarki ya kyau baki ɗaya wala.
Mun gode maka. Abin da ke faruwa inda yana sauraro na Malam Nasiru. Idan Malam Nasiru yana jin mu, da farko lalle ya ɗau zafi, hankalinsa ya tashi.
Matsalar saurara a ce tsaya ya mana.
Abin da ya faru, kaga tun farko sai ya ce a cikin Suratul Ali Imrana. Tun anan na san ɗan uwan nawa bai yi karatu ba. Ita Ali Imrana ba a ce mata Suratul Ali Imrana.
Ƙwarai kuwa.
Tsakani da Allah haka yace Suratul Ali Imrana. Da zan mai gyara sai na ga bari in kauda kai kada ya ga kamar na ɗan kunyata shi. Sa'annan abu na gaba, na ba shi dama ne har jahilcinsa ya fito fili. Kuma ya fito filin, ya ce wata ƙallu baka fi sajidina, wai sajidina jam'i ne na sujjada.
Na sajadata.
A iya nan gurin na gane bai yi karatu ba. Wataƙila ruɗaɗɗun da ike tunani ina cikinsu, to wataƙila su ne suka ruɗa shi. As-sajidina ismu fa'ilina ne. Ismul fa'il ne as-sajidina.